Saukar musu. To kun ga, ya jama'ar musulmi, idan muna son mu fita daga rikicin da yake samun mu a yau a ƙasar nan, kuma muna son mu fita daga rikicin da muka afka ciki yau a duniyar musulunci, sai mun dawo Alƙur'ani din da sunna a bisa fahimtar su waɗancan magabatan. Menene fahimtar su? Shine da zaran an gaya musu din sai bi. To a ƙarƙashin haka ne sai muka ga cewa sai suka zauna lafiya. Sakamakon wannan, akwai hadisai da dama waɗanda ke nuna ainihin wato sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ba abin da suke sai sallamawa. Imam Bukhari ya rawaito sahihin hadisi a cikin Kitabu Fada'il Sahaba. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya miƙe ne wa sahabbai wa'azi. Cikin wa'azin shi sai ya ce wata rana wani mutum ya ɗauko ya hawo saniya, sa ya hawo saniya, sai ya rinka dukanta. Da ta ji azaba ta ishe ta, sai ta ce, "Kai, ni ba dan haka aka halicce ni ba." Sahabbai suka ce, "Subhanallah, baqaratun takallamat, saniya na magana?" Manzo Allah ya ce, "Amantu bi zalika, na yi imani da haka. Wa amana bi zalika Abubakar wa Umar." Abubakar da Umar ba sa wurin, amma Annabi ya shaida sun yi imani da haka. To abin da ake so da mu shi wannan shine matakin farko na fahimtar da sahabbai suka yi wa Allah da Annabi, cewa da zarar Allah da Annabi sun faɗa to ba jayayya. To yanzu kafin mu tafi da nisa, mu tsaya a wannan gaban mu ga me ke jawo mana rikici yanzu a ƙasar nan. Shine wani zai miƙe ya ce Allah ya ce, Annabi ya ce. Da dukkaninmu za mu shiru mun amsa, ko da mun ji abin ya mana nauyi, to da za mu fi zaman lafiya. Amma sai a ce, a Allah gafarta malam, wannan magana ba za ta kawo rikici ba. Yanzu kai dan Allah, duk irin zagin Allah da ake a gidan rediyo yau Lahadi da ta wuce ɗin nan, tun safe gidajen talabijin, gidajen rediyoyi, wani irin zagi ne ba a sa an zagi Allah ba? Takadu samawatu yatafattarna wa tanshaqqu minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda. Limadha? An da'u lir-rahmani walada. وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا. In aka ce Allah yana da ɗa, sai sama te kamar za ta tsage, abin ya nemi ta nauyi, duwatsu su kamar za su rugurguro su turmushe jama'a, ƙasa te kamar te bindiga ta bulma, kowa ya fada. Ba dan kuma dan an ce Allah na da ɗa. Sai Allah ya ce ai bai kamata ba, ba daidai ba ne, mummunar kalma ce a ce Allah yana da ɗa, domin duk wanda ke duniyar nan gaba ɗaya zai je wurin Allah a matsayin bawa ne. Ba yadda za a yi ko in kana matsayin ɗan Allah a nan duniya, ka je ranar kiyama kuma a matsayin bawan Allah. Yadda kake ɗan Allah a nan duniya, haka za ka je ɗan Allah a lahira. Ba Allah bai da ɗa. Kama ku dubi abubuwan da Kiristoci ke cewa, sai su ce, "We are the children of God," mu 'ya'yan Allah ne, but Jesus is the begotten son of God. Amma Yesu to zaɓaɓɓe ne, ɗan lele ne cikin 'ya'yan Allah, amma mu gama gari ne. Yanzu wannan kalmar da aka faɗa, kai musulmi, bata ja an yaƙi ba sai da aka miƙe a masallacin ku aka ce Allah ya ce, Annabi ya ce, sai ka ce wai an tada hankali. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce, allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillahi, ala bi dhikrillahi. Waɗanda suka yadda da Allah, ana ce musu Allah ya ce, sai su ji zukatansu sun nasu. To me zikirullahi? Malamai suka ce zikirullahi a wuri uku ake tabbata. Zikirullahi ba da baki ba kawai, kai ta ihu, zuciyarka ba ta san abin da kake cewa ba, gaba ka ba ta nuna ba. A'a, suka ce sai bakinka ya ambaci Allah, zuciyarka tana sane da Allah, sannan kuma gaɓoɓinka na aiki da umarnin Allah. To a ƙarƙashin wannan, ya jama'ar musulmi, wajibi ne mu ɗauki wannan manhajin na sahabbai. To bin irin wannan manhajin na sallama wa Allah da manzon Allah kai tsaye ba tare da ta'awili ba, shine ake kira ainihin wato bin manhajin salaf, shine ake kira salafiyanci, shine ake kira salafism, shine salafiyar kuma. Ba wata ƙungiya bace aka kafa, ba wata mazhaba bace aka zo maka da ita. Amma abin da ake cewa yanzu, ca nake sojoji suna da wata doka cewa matuƙar oganka ya gaya maka Obey before command, before complain. Ka bi kafin ka ce. In ya ce idan kuka je, to a fara harbawa ne mutu tukuna sannan a fara yaƙi. Sai ka ce yassa, ta ce ranka ya daɗe, ba za a yafe mai ba. To haka soja aka ce in ya tabbata inda soja nan ya mana gyara kuskure. Ma'ana in aka gaya ma doka aikin soja, ka fara bi sannan da matsala ka faɗa. Jama'a, mun gane wannan da kyau? To abin takaici da mamaki shine musulunci shi yake da ainihin neman ka da zara an faɗa maka ka bi. Don haka wata rana ainihin wani sahabi annabi ya naɗa shi shine kwamandan sojoji, suka tafi. Suna tafiya sai ya ɗauki izza irin ta shugabanni, sai kunna wuta, sai ya ce ku shiga. Sai wani sahabi mai dabara ya dubi wutan nan ya ce kai jama'a ku tsaya. Ya ce ca nake wutan nan muka guda muka bi annabi sallallahu alaihi wasallam, to kuma mu shige ta tun a nan? Kai ni ba zan shiga ba. Sai kowa ya ce ni ma ba zan shiga ba. Sai ya tafi cikin fushi ya je ga manzo Allah, manzo Allah ka ce duk abin da na ce su bi su bi, amma gashi na ce musu kaza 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 kaza, sun ce ba za su bi ba. Manzo Allah ya ce wallahi Allah ya so ku, wallahi da kun shiga wutan nan tun daga nan duniya to za ku yi tazarci har lahira ba za ku fita ba. Ya ce inna mata'atu fil ma'ruf, ana biyayya ne cikin abin da ya dace da shari'a. To kun ga idan da jama'ar musulmi za mu ɗauki wannan, to da zai zama amsar wa'azin nan namu da muka ce at-taqalidu akhtaru bid'atin, taqalidanci shine hadari ko bid'a mafi hadari allati tuhaddidu salamata wal wahda fi Nigeria, wanda wannan irin takalidanci yana kawo barazana game da zaman lafiya da haɗin kan musulmi a Najeriya. Idan da a ce yau za mu rabu da takalidanci, shine mu rabu da duk wata magana da muka gada iyayenmu da kakanninmu, malamai da shehunnai, waliyai da hujubbai, sai dai Allah da annabi kawai. To da shi kenan an zauna lafiya, da kuma kai ya haɗu. Amma kai ka ce Allah ya ce annabi ya ce, wani ya ce ƙala shehu radiyallahu anhu, sai ya ce haɗin kan musulmi. Dan Allah an nemi haɗin kan musulmi? Ba nemi haɗin kan musulmi. Duk wani shehi da ake wa kirari ka bincika kakaf, duk sidi wani da za a ce ƙarshe matuƙar da ake tike shi, ba wani sidi, ba wani sayyidi, ba wani shehi, kirarin da ake mai na ƙarshe sai a ce jika manzan Allah ne, ko ba haka ba? To yanzu kai kana bin jika, mu muna bin kaka, waye ya ci gaba? To ashe ana neman haɗin kai a zo a haɗu akan bin kakan mana, wanda shi wancan jika mutumin arziki ne bai musun abi kakan shi. In ko har ya ce kada a bi kakan shi a zo a bi shi, to ba jika ba. To gaskiya biyayyar malamai akan abin duk da suka halatta ko suka haramta ba tare da dalili ba, wannan shine tsurar Christianity. Haka al-Imam al-Baihaqi ya rawaito sahihin hadisi daga sahabi Adi ibn Hatim at-Ta'i. Adi asalin shi ba ma guje ne, sai ya shiga cikin Christianity. Nan sai ya shigo cikin addinin musulunci, sai ya zo gaban annabi da cross, yadda kake ganin kiristoci, shi ma ya ratayo cross ɗin shi. Da ya zo ya musulunta, sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ka ɗebe wannan gunkin, cross gunki ne, ɗebe wannan gunkin daga jikinka. Ya ce kuna bautawa malamanku da masu ibada waliyai daga cikinku. Sai ce a ba mu bauta musu. Sai annabi ya ce ba su halatta muku abin da Allah ya haramta ku yadda? Ya ce gaskiya suna yi. Ba su haramta muku abin da Allah maɗaukakin sarki ya halatta muku kuma ainihin ku yadda? Ya ce suna yi. Sai ya ce fatilka ibadatuhum, ai wannan ita ce ibadarsu. Shine sai karanto mishi ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillahi wal masih ibn maryam. Sun ɗauki malamansu da bayan Allah, da an ga mutum ya zage yana ibada sai a koma ana bauta mishi. Da an ga mutum malami ne duk abin da ya faɗa sai a yadda. Sai Allah ya ce har da Almasihu ɗin shi da kanshi sai suka ɗauke suka mai da shi Allah, suka rabu da Allah. Allah ya ce wa ma umiru illa liya'budu ilahan wahida. Kadai an umarce su ne su bauta Allah ɗaya, la ilaha illallah. To ya zo cikin Bible, a cikin Injilar Matta, wai suka ce annabi Isa ya ce kai ku tsaya ku ji, abin duk da kuka halatta a nan ƙasa to Allah ma ya yarda halal ne, abin duk da kuka haramta a nan ƙasa Allah ma ya yarda halal ne.
Ya da haram ne. To wannan addinin Kiristanci ne, amma a addinin Musulunci malam wane ko sahabi wane ko shek wane in ya ce haram sai a ce me dalili? In ya ce a'a a gani na sai a ce janye magana. Don haka aka ce babu mutumin da ya fi kowa tsantseni game da yi wa shari'ar Musulunci karantse irin wannan irin Imam Malik. In ka tambaye shi bai san dalili ba sai ce ban sani. To amma yau dubi Malikiya, abin mamaki, tambaya dubu in kai Malikiya yana da ansa. Ƙarshen da za ka zauna ka tantance sai ka ga babu kwakwara amsa ƙwaya biyu mai dalili. In ka tambaye shi me kaza sai ce haram. In ka ce mai dalili sai ce dubu Bulugul Maram. In ka je ka duba baka gani ban kada sai ce to duba Riyadus Salihin. Kada ba gani ba sai ce a Fathul Bari. Me ya hana ya buɗe ya karanta maka tun farko? Amma Imam Malik aka zo, ala gafarta malam, mu da ka gan mu wakilai ne daga ƙasar Yaman, sun ce ai maka tambayoyin nan guda 40, mu koma musu da jawabi. Imam Malik ya ce to bismillah, Allah ya sa na sani. To ya baban Abdullahi, me kaza? Sai ce kaza ne. Me kaza? Kaza ne. Ya amsa musu cikin 40 ɗin nan aka ce ya amsa musu guda bakwai ko guda 17, na manta hakikanin abu. Da ya amsa musu sauran sai duk ya amsa bai sani. Sai wani ya ce ala gafarta malam, yanzu kai ka ce baka sani ba, to in muka koma kuma mu ce yaya? Sai ce an kuka je ai abu ne mai sauƙi, sai ku ce sa'altu Malika faqala Malikun la adri. Na tambayi Maliku, Maliku ya ce bai sani ba, iyakan matsalar kenan. To ala gafarta malam, kamar ka kaga tara ƙasa, kamar ka ka ce baka sani ba, ya ce eh, in abun kunya ne na yi. In ka haifi ɗanka ka ce kun taɓa tambayan Maliku ya ce bai sani ba. Ɗanka ka ce in ya haifi ɗan shi jikanka ya gaya mishi har duniya ta tashi ku ta faɗi. Ya ce na yarda. To wallahi dan haka kaga sun zauna lafiya. Ba a taɓa cewa ga wani ya zo ya kura Maliku ba. Me yasa? Abin da bai sani ba bai shi. Amma kai naka tambaye ka me kaza sai ka ce haram. Wallahi ran nan muka haɗu da wani malami ya ce wallahi, ya ce shi ya san cewa ba shakka ana wauta a cikin harkar malantar ƙasar nan. Sai ya ce mishi me yasa? Sai ya ce a 1996 ya ce aka zo aka ce mini kana lacca akan matsalar ruqya da matsalar aljanu. Ya ce ana faɗe kawai, ya ce sai na ce ƙarya ne. Ya ce a sannan na fara jin labari, ya ce amma kawai sai na ce ƙarya ne. Ya ce amma sai na daure na je wurin lacca. Ya ce sai kuma na koma daga baya sai na janye magana ta. Sai na ce to kai Allah ya maka gamdakatar ma. Domin mutumin duk da ya ƙaryata abin da bai sani ba a karan farko, galibi Allah ya mai baki daga baya iya dawowa ya gyara. Allah ya ce wa ma kanu li yu'minu bima kazzabu bihi min qabl. Baka san matsala ba aka ce me sai ka ce baka sani ba. To in ka je ka bincika yau ka zo ka gaya jama'a sai ka faɗa musu. Kaga cikin sauƙi. Abu Hanifa har ya kusa rasuwa, in aka ce malam shafa akan hufi sai ce a ba daidai ba ne. Ce malam sai ce a ban sani ba, ba daidai ba ne. Abin da na sani shine a wanke kafa. Ran nan sai aka kira shi za a naɗa shi alƙalin alƙalai da muke cewa shugaban alƙalai. Ya ce shi ba zai karɓa ba. Aka yi juyin duniya ya ce ba zai karɓa ba. Shine gwamnati ta ƙulla mishi sharri sai aka kama shi aka saka shi a kurkuku bayan an yi mishi duka. Shikenan sai ainihin almajiran shi suka je gaishe shi. Sai aka ga ya tashi zai alwala, sai kuma aka gan shi da hufi sai ya shafa a kai. Aka ce malam da kuma ka ce ba kyau. Ya ce a da na ce ban sani ba. Yanzu ko ina kurkukun nan na samu hadisi cewa annabi yana yi, dan haka kuka nake. Kun ga abin ya gyaru cikin lumana. Amma da tun farko an ce shafa akan hufi ya ce ƙarya ne, to yau in ya ga hadisin sai ya fara tunanin to ya za a yi tawilin shi. Dama mai littafin ba ɗan Najeriya ba. To kawai kaga ya mai da matsalar ƙabilanci. To shi mai karantawa ya aka ya kasancewa ɗan Najeriya ne. Yanzu kai kana da tabbas kai ɗan Najeriya ne? Ko ko Najeriya aljannatun na'imi ce? Dan kai ba ɗan Najeriya ba ne sai me? To saboda haka jama'ar musulmi, abu na farko da zai rushe mana ta kalidanci shine mu ɗabbaƙa wa kanmu lazimta bin Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan bai hana randa muka lalibi wata matsala Ƙur'ani ko hadisi mu da malamanmu muka gaza ganowa, ba mu ce babu ba, Dan ba abin da babu a Qur'ani, tunda Allah ya ce ma farratna fil kitabi min shay. Ba mu ƙetare komai a cikin wannan littafi ba. Kuma Allah, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce taraktu fikum ma in tamassaktum bihi ma lan tadillu, na bar muku abubuwan da in kuka riƙe su ba ku bata. Lalle an riƙe Qur'ani da hadisi akwai komai a ciki. To amma ta iya yiwa ka bincika, ka bincika, ilimin ka yana da iyaka, sai ka kasa ganowa. Misali yanzu wannan muryar tawa da nake magana tana da limit, tana da iyaka. Yanzu ba a jin abin da nake faɗi a kawo. Shin yanzu mutumin da ke kawo zai iya cewa ƙarya ne to tun da ku baya ji? Saboda muryar tana da iyaka. To haka karatunka yana da iyaka. Akwai matsalar da aka tado da ita gaba ɗaya sai ka ce baka santa ba, baka ma taɓa jinta ba. Misali, bari in buga mana misalin wata matsala. Sai ka ji malamai sun ɗauko wata matsala, kai sai ka ga wannan ai shirme ne. A cikin littafin Alkawa'id na al-Imam Zarkashi suna kawo irin wannan, ya ce yanzu misali paralysis mutuwar jiki ce ko ko cuta ce? To kai a wurinka yanzu sai ka ce au, kai da Allah wannan shirme ne. Shanyewar jiki da muke cewa, shin a fiƙihance za ka ce ɓangaren jikin wane ya mutu ko ko bai da lafiya? Wannan maganar a ilimi ce a cikin wurin auren malamai. Suka ce don in ka ce shanyewar jiki mutuwar jiki ce, to kana cewa in aka samu wata akuya ko rago wanda yake da paralysis, in aka yanka shi, to wannan wurin da ya zama paralyzed to ba za a ci ba, domin ka ce tun farko ya mutu tun kan a yanka. In ko ka ce a'a, paralysis rashin lafiya ce, suka ce to in aka yanka ragon da ke da paralyze, yake da gabar da ta shanye, to a ƙarƙashin wannan in an yanka za a iya cin gaba. To yanzu sai wani ya zo ya tambaye ka, malam, paralysis cuta ce ko mutuwar jiki? Ka ce ka dallata shi ka ba mu ne, za ka bata mana lokaci. A ilimi ne kawai, sai ka ce ban sani ba. To kun gani jama'a, gaskiya saboda Allah, in har ba mu ɗauki wannan matakin ba, to ruɗani bai ƙare mana ba a Najeriya. Allah ya kiyaye. Kaɗan daga cikin haɗarin taƙalidanci kuwa, domin gaskiya ina ganin akwai buƙatar a takaita saboda mu baya wa jama'a damar tambayoyi, duk da Allah ya sa wannan wa'azi muna yin shi lokacin zafi ne, amma muna son a tashi cikin nishaɗi saboda gaba in an zo 'yan uwa su samu damar sauraron. Haɗarin taƙalidanci, wato biyayya ba ga Allah ba, ba ga manzon Allah ba, ga wani kuma ba da dalili ba. To haɗarin wannan ya sababar da kashe da wulaƙanta da dukan bayan Allah da dama tun daga zamunan da har yanzu. Fara daga kan annabawan da, ɗauko tarihin Annabi Musa, duba Alƙur'ani ka ji inda Allah Maɗaukakin sarki yake ba da labari a cikin Suratul Mu'min ko Suratul Ghafir. Annabi Musa wa'azi ya je ne a fadar Fir'auna, sai aka tashi ana bugun shi. Me yasa? Ya faɗi maganar da ta saba ma iyaye da kakanni. To dama wannan na daga cikin illa mafi girma ta ainihin wato masu taƙalidanci, shine idza qila lahum ittabi'u ma anzala Allah qalu bal nattabi'u ma alfaina alayhi aba'ana. In aka ce da su ku bi Allah, ku bi abin da aka saukar daga Allah, sai su ce a'a, kai saurara ka ji yaro, iyaye da kakanninmu za mu bi. Allah ya ce awalau kana aba'uhum la ya'qiluna shay'an wa la yahtadun. Yanzu nan ku za ku bi iyayen naku da kakannin naku, ko da iyayen naku dabbobi ne ba su da hankali, ko da batattu ne ba su kan shari'a. Sai Allah ya ce misalin irin waɗannan kamar misalin mutumin da ke kiran dabbar da ba ta fahimtar shi. Bari maka misali da Hausa. A ce kana da tinkiya kana kiwon ta, sai gari ya waye, kai za ka fita ofis, sai ka aje dusa a bayan ɗaki, sai ka zo ka samu tinkiyar ka ce to dusa na nan na aje miki a bayan ɗaki, kar ki ɓannata, kin ga ba zan da gidan nan da wuri ba, don haka ni na tafi.
Amma in kin ƙi ji ba kya gani ba, sai ka tafi. Yanzu shin ta ji abin da ka faɗa? To asarar nan iri ɗaya ce da wanda ke bin iyayen shi da kakannin shi ko shehunne da malamai ba tare da shari'a annabawa ba. Fir'auna da aka zo aka yi mishi wa'azi, da ya juya ya juya sai ce fa ma balul qurunil ula. Musa, yanzu ka ce in ba mu bi ka ba wuta, to iyaye da kakanni fa, mutanen da, dan jama'a hankalinsu ya kau daga fahimta Annabi Musa. Sai ce eh, kaga ko haka ne, yanzu mu in mun bi Musa aljanna, to iyayen mu ba kayan Musa akwai matsala. Da yake Annabi Musa ya kware da wa'azi sai ya ce ilmuha inda rabbi fi kitabin la yadhillu rabbi wa la yansa. Allah shi ya san inda matsalar su take, kuma Allah yana nan da abun a rubuce baya manta, kuma Allah ba zai bar wannan abu. Amma dai yanzu ko ake wa'azi. Yana daga cikin logic da barbaru na masu wa'azi, ku rinka lura da wannan. In ka zo za ka yi mutum wa'azi ko za ku tattauna akan addini, in ka ga za ku tattauna yana ƙoƙarin ya kawo wani abu da zai hana a tattauna a fahimta, kawar da abu. Bari yi maka misali. Kamar watanni 5 da suka wuce na yi tafiya Delta State, garin Warri. Na ainihin ina wurin sai na zo Benin City. To mun zo Benin City sai muka yi siyayya, sai ta zama kuɗin mu sun gaza, sai muka roƙi inyamurin ya bi mu Warri ya je karɓo. To muna kan hanya sai hira ta haɗa mu, hira har ta yi tsawo, sai ta zama ta addini. Da ta zama ta addini sai nemi mai magana akan Bible. To sai na lura na ɗaya jahili ne kawai, kasuwancin shi ya tasa gaba. To wannan ka ce za ku yi magana akan Bible sai ku yi ta jayayya, domin in ka ce kaza a Bible ɗin, ko da ya buɗe sai ya ce ƙarya ne, shi gaskiya shi kaza kaza. To kaga kai ba kai mai da'awa ba kenan. Sai na ce tsaya ka ji, ban san komai ba game da Bible, ban san komai ba game da Bible, amma in dai Qur'ani ne to zan maka bayani akai. To wannan sai bani dama tun daga kan hanya har muka shiga cikin Warri ne ta mishi bayani akan mahasinul Islam, wanda har wannan ya bashi sha'awar cewa ya yi burin a ce da ƙaramar tape recorder a wurin shi ya ɗauki waɗannan maganganun ya je ya ainihin kai cocinsu domin su ji bayani game da tsantsar mai musulunci. Ya ce domin an zalunci musulmi gaba ɗaya a kudu, ba a san musulunci ba gaba ɗaya, ba a san me yake nufi ba. Ne yana cikin abubuwan da na faɗi sai na ce kaga mu musulmi duk annabin Allah yana da girma a wurinmu. Na ce yanzu kaga Annabi Isa, idan musulmi ya zagi Annabi Isa sai mun kashe shi. Ya ce musulmi in ya zagi Annabi Isa za mu kashe shi? Sai ya ce eh. Sai ya ce more explanation, how do you mean? Ƙarin bayani, ya kake nufi? Don abin ya ɗaure mai kai, musulmi ya zagi Annabi Isa, to su ko fastocin su ce musu suke mu muna zagin Annabi Isa. To sai ya ji mu doka a wurin mun ka zagi Annabi Isa, ya ce za a yanka. Wannan ya bani daman na wayan mishi da kai game da matsaloli na addini da dama. Sai ya ce to ku musulmi kuna da ragwantaka, kuna da lalaci. Ya ce ba kwa da'awa. Ya ce in mu ne muke da irin waɗannan bayanan za mu buga pamphlets, ƙananan littattafai, mu buga a kaset, mu je tashan mota, mu je mota haya, mu je kaza. Ya ce mu ta rabawa kyauta, muna kuma siyarwa a raha har sai kowa ya yarda da manufanmu. Ya ce amma kun zauna jaridunmu su ne ta muku sharri akan ainihin shari'a, kun yi shiru ba ku cewa komai. To kun ga al'umma yanzu Annabi Musa da bai kware game da da'awa ba, yadda Fir'auna ya ce fama balul qurunil ula ɗin nan, da sai Annabi Musa ya fara cewa to iyayen naku su ma ai ba su bi dai wani annabi ba, su ma wuta. Sai Fir'auna sai ya ce to jama'a kun ji wa iyayen ku yan wuta ne, kun ji fa. To ba wanda zai fahimce shi, amma sai ya ce ilmuha inda rabbi. Duk abin da ka san in ka zo tattaunawa zai kawo cikas ka a samu damar tattaunawa, ture shi don a samu damar tattaunawa. To wannan hadari na takalidanci da ya faru jama'a a zamanin Annabi Musa, tashi akai ana dukan shi, har shi ne wannan mutum ya miƙe, mu'minu ali fir'aun ya miƙe na ataktuluna rajulan an yaqula rabbi Allah wa qad ja'akum bil bayyinati min rabbikum fa in yaku kadhiba fa alayhi kadhibu wa in yaku sadiqa yusibukum ba'd alladhi ya'idukum. Yanzu jama'a sai ku tashi kuna dukan bawan Allah, ya ce ku bi Allah, in gaskiya ne ku rabu da shi mana, idan kuma ƙarya ne matsalar shi ta ƙare a kan shi. Yanzu menene ya ja dukan Annabi Musa? Shine Ya kawo magana, ya kawo dalili. Fir'auna kuma ya kawo magana, sai ya kawo hujjar ta kalidanci. Shine iyaye da kakannin su ba za su bar wannan hanya. To wannan hadarin haka ya ci gaba da faruwa. In ka taho zamanin bayan Allah na gari, wallahi haka suka ɗanɗana. Amma a gurguje bari in ɗauko mana wani malami ƙwaya ɗaya, shine al'allamatu Ibnu Taymiyya, Shaykhul Islam Abul Abbas, Allah ya gafarta mishi. Malami ne da ya raya sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen aqida, wajen ibada, wajen jihadi. Ibnu Taymiyya ba abin da bai ba. Ibnu Taymiyya gwarzon soja ne, kuma in aka zo wajen fiqh babban malamin fiqh ne, mujtahidi. A hadisi kuwa bari mu ba almajirin shi ya faɗa mana. Almajirin shi Alhafizu Zahabi, ka duba shi kanshi Zahabi abin tsoro ne a hadisi. Shine yake da littafin Siyaru A'lamin Nubala, tarihin gogaggu ƙwararrun malamai, mujalladi fiye da 25. Shi yake da littafin Tarihul Islam, shi yake da littafin Mizanul Itidal. Littattafan al-Imam Zahabi sai wanda ka gani. Amma wallahi shi da kanshi ya firgita game da Ibnu Taymiyya. Ya ce jama'a ku tsaya ku ji, da za a tsaye da ni a wuri mafi daraja a Ka'aba shine tsakanin Rukunul Yamani da Hajar al-Aswad, shine kwanar Ka'aba, kwana ta yamma maso arewa da kwana ta gabas maso ainihin maso kudu, kwana ta ainihin wato yamma maso kudu da kuma kwana ta ainihin gabas maso kudu, wato a ce nan ne gabas. To da za a tsaye da shi nan ɗin Ka'aba shine tsakanin Hajar al-Aswad da Rukunul Yamani, wannan shine wuri mafi daraja a Ka'aba. Shi yasa Annabi na tawafi yana zuwa daidai wurin sai ya canza duk zikirin da yake, sai koma yana rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar har sau uku. Haka Muslim ya rawaito hadisin daga Jabir. Amma wallahi cewa da za a tsaye da shi a wurin, da zai rantse da Allah cewa tun da yake bai taba ganin malami irin Ibn Taymiyyah. Ya ce kuma wallahi da zan sake rantsewa da Allah cewa shi kanshi idan Ibn Taymiyyah bai taba ganin malami irin Ibn Taymiyyah. Dan Ibn Taymiyyah ne aka kama shi aka kulle shi tsawon shekaru, sai aka ga duk abin da ya saba na wa'azi bai daina ba a kurkuku, duk rubutun da ya saba bai daina ba. Sai aka ce waye yake bashi maraji, references, ina yake samun littafan da yake kwafewa? Sai ce ainihin Qur'ani na da hadisi na da aka suke. Yaya kake nufi? Yace duk ya haddace. Yace dan haka kuke rayuwa a kurkuku. A wannan kurkuku ya wuce jahilci? To wannan zama free ya wuce a ce duk sanda kake so zaka ɗau magana Allah, ka ɗau magana Allah ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma Ibnu Taymiyyah nan wallahi saboda sharrin takalidanci kama shi aka yi aka rinka kulle shi. An kulle shi a ƙasar su, ƙasar Syria, an kulle shi a ƙasar Masar. Ƙarshen lokaci da ya rubuta littafi a Risalatu Tadammuriyya, littafi ne da ke tabbatar da siffofin Allah cewa babu wanda yake da irin waɗannan siffofin. Ka je ka samu wannan littafin, wani ƙwararren malami, gogaggen malami a Saudi Arabia, al-Imam Ibn Mahdi, ya yi sharhin shi cikin juz'i 2. Abun mamaki shi ma malamin ja ya faɗo ja ya ɗauka ne irin Ibn Taymiyyah ne, dan makaho ne, amma baka gane makaho ne ya sharhi. To wannan littafin da Ibn Taymiyyah ya rubuta, sai suka ce to kam nan nakalal akhirati wal ula ba za a yafe mishi ba. Shine aka ɗauke shi aka je aka saka shi a cikin kirikiri kal'a ta ƙasar Masar, a cikin kuma aka haƙa rijiya. A cikin rijiyar sai dai lokacin abincin yayi a miƙa mai. To wata ran sai aka miƙa aka ji shiru, ya mutu. Shine aka ciro gawar shi. Kuma a lokacin sai aka zo ana cewa a shi waliyi ne, kuma sai tabarruki. Kasan yan bidi'a haka za su gama faɗa da kai, da ka mutu kuma shi kenan sai su ce ai bawan Allah ne. Haka suka yi Malam Abubakar Mahmudu Gumi, Sheikhul Islam, ya gama gwagwarmaya da arnan ciki da na waje, maguzawan ƙasar waje da 'yan ciki, duk da ya gama gwagwarmaya da su suka ƙi su ba da goyon baya suna ta aiki. In ya ce dama sai su ce a hagu ne. In aka ce me dalili sai su ce to kuma Yahudawa ne. Wai dalilin kenan fa. Kaji kaga wannan hujja ce fir'auniya. Dan duk wanda aka tambaya ya kawo hujja ya fake ga logic, to daga Fir'auna aka fara samun irin wannan. Kai aka ce bi sai ka ce a kuma kaza ne, a'a ka bi mana, in ba za ka bi ma me dalilin ka? Sai da ya kwanta ya mutu kuma har Tarjaman nan tashi a Zariya sai da ta ƙara kuɗi. Sai aka koma ana cewa to wannan babban malami Allah ya yi mai karama, duk makarantu ɗan ɗariƙa ɗan wane ne duk sai suka siyo suna sawa. To kuma aka ce amma kun ga tsinannin nan yanzu, kun ga Albanin nan, to waɗannan yanzu su ne matsala. To dama haka suna ce. ولقد جاءكم يوسف من قبل بالبينات فما زلتم في شك مما جاءكم به حتى إذا هلك قلتم لن يبعث الله من بعده رسولا. Haka Annabi Musa ya gaya musu, ya ce Yusuf ya zo muku, ya ta bayani, ya ta hujjoji, kuka ce ƙarya ne. Sai da ya mutu kuka ce to Yusuf ne mutumin kirki, duk wanda ya zo bayan shi ƙarya ne. To aƙidar ainihin Yahuda kenan. Shi ma Annabi Musa yana kawa, shi kenan sai suka ce duk wani annabi ƙarya ne, duk annabin da ya zo sai su ce ƙarya ne. Dawuda sai suka ce sarkin gargajiya ne, Suleiman suka ce matsafi ne, Isa suka ce ɗan zina ne, Muhammadu suka ce ab wannan da yake mala'ikan da ke zuwan mai azzalumin mala'ika mai kashe mutane. Ba su sake imani da wani annabi ba bayan Annabi Musa. Amma shi ma Musan da farko kin yadda suka yi da shi. To matsalar ita ce, Ibn Taymiyya a lokacin shi wata babbar matsala ta faru. A nan ne nake son ku gane haɗarin taƙalidanci. Matsalar nan ko ita ce, aka samu wani sarki a ƙasar Iraq, sai ya saki matar shi saki uku a cikin kalma ɗaya. Irin tafi gidanku na sake ki saki uku a kalma ɗaya. Sai aka je aka tambayi malaman fiqihun Hanafiya da Shafi'iya da Hanabila da Malikiya, dukkan su dai a'immatul arba'a, fuqaha'unsu. Sarki ya saki matar shi saki uku a kalma ɗaya, yaya? Suka ce a hatta tankiha zaujan ghayrahu, har sai ta auro wani mijin ban da shi. Aka yi juyin duniya, suka ce iya fatawa ke. Aka samu suka ce to ai ga hadisai, annabi yakan koma mutum da matar shi in yayi saki. Suka ce a kun fi Maliku ilimi ne? Ai ba ku fi Maliku ba, tunda Maliku ya aje hadisin kuma ku aje shi. Ranka ya daɗe ba kome. Da matsala ce matsala, sai sarkin fadar sarkin sai ainihin ce ranka ya daɗe, ni ko ina da labarin wani malami a ainihin garin Hill a nan cikin ƙasar Iraq. Shi kan wa'azi ma yake yana cewa in ka saki mata ka saki uku gaba ɗaya ma sakin bai yi ba, ba ma ɗaya ko biyu ko uku, gaba ɗaya ma kawai matarka ta koma. Ya ce a je a zo da shi. Aka je aka zo da Ibn Mutahhari, ɗan Shi'a ne, domin a Shi'a in kai saki uku gaba ɗaya ma ba saki. Ana zuwa da shi, to gabata malam yaya? Ice a ranka ya daɗe, matarka ai bata sako ma, ka koma da ita. Shikenan sai sarki ya ce to ya juye, ya zama ɗan Shi'a. Ina son in kawo muku sharrin ta kalidanci ne ya jawo wannan bala'in wanda har yau ana fama da shi. Da sarki ya zama ɗan Shi'a, dukkan wasu layuka da ke ƙasar sai ce a canza su su zama sunayen a'imma. Imam Mahadi Street, Imam kaza Street, duk aka mayar. To sai abu ya zama bala'i. Sai sarki ya ce yana fatan malamin nan ya rubuta mai littafi da zai fahimci aƙida da addini. Yanzu kai kaɗai ne malamin fada. Waɗancan Malikiya, Shafi'iya, a hana duk ya kore su, ya ce su tashi su ba shi wuri. Tun da dama jahili ne, abin duk da aka gaya mai wanda yake ga yayi daidai da son zuciyar shi, shi zai bi. To wallahi sunna tana maganin duk bala'i. Da an ɗauko sunna da sai an yi maganin matsalar shi, amma da aka ɗauko ta ƙalidanci yanzu sai aka sa gashi ya ridda daga sunna sai koma Shi'a, sai fara faɗa da malaman Ahlus sunna. Kwana biyu sai ga littafi ya fito. Wannan malami Ibn Mutahhari Alhilli ya rubuta mishi wannan littafi, ya sa mishi ainihin Minhajul Karama fi Ma'arifatil Imama, tafarkin girma da arziki wajen sanin shugabanci. Domin Shi'a kullum matsalar su guda biyu ce, ina son ku gane manyan matsalar su: shugabanci shine siyasa, politics, da kuma zagin sahabbai. In ka cire waɗannan, da za ku yi muƙabala da ɗan Shi'a ka ce to banda magana akan shugabanci, banda magana akan zagin sahabbai, mu ci gaba, ai shi kenan ba magana. To Da sarki ya sa aka karanta mai wannan littafi, shikenan ya rikide batatan. To a cikin wannan littafin, ta'adin da ke cikin shi, kusan ban san wani littafi na Shi'a da ke da barna irin shi ba. Ni ina nan da littafin bugun Iran. Sai almajirai suka ɗauki wannan littafi sai suka kai wa malaman fiƙihun can da su suka jawo wannan matsala. To algafata malam, yanzu dai fatawa ku gashi ta sa sarki ya yi ridda, don haka yanzu za ku iya raddin wannan littafi? Suka ce to ina, wannan su karatunsu bai kai ba, don dama muƙallidi ba abin da yake sai ta kwatanta shi da injin nika, sai dai a zuba ya markaɗe, ba abin da zai iya yi. Markaɗe wannan da yake ƙarawa yake ko ragewa yake, sai dai ce kashi kawai. Muƙallidi la khaira fi. Don haka shikenan suka ce su ba za su iya raddi ba. Sai Ibnu Taymiyyah nan da aka rena, sai aka je aka same shi: to ala gafata malam, ga barnar da ta faru, ba za ka iya raddin wannan littafi ba? Sai ya ce ku kawo.
Allahu akbar.
Suka ce ma ce ku tafi kawai. Ibnu Taymiyya, malaman da suka yi tarihin shi sun ce ana mamakin wani irin mutum ne shi. Saurin rubutu aka ce yadda ka san aljani, domin aljanu duk abin da yake na sauri ne, to Qur'ani ya nuna mana suna da shi. Karanta Qur'ani ka ji: Ya ayyuhal mala'u man ya'tini ayyukum ya'tini bi arshiha qabla an ya'tuni ko qabla an ya'tuni muslimina. Annabi Suleiman ya ce cikin ku jama'a fada, waye zai zo min da gadon wannan mata? Kasan sarki bai san a ce ranka ya daɗe, na je na ga wata mota ta fita ka wallahi. Sai ka ji ya shiga bala'i gaba ɗaya ya ɓaci. To Annabi Suleiman ai mutum ne, yana zaune zaman fada kawai sai ina alhuda-huda. To ka san ba inda ake gulma kamar fada, duk zai gumi da gulma ta ƙare a fada, da annamimanci da menene. Fadawa, in aka ce mutum tsohon ba fade ne, to kai taka tsantsan. Dan haka dan haka ce a ran kai daɗe, ai ya tafi in ko neman izini ma bai ba. Maliyar la'aral huda-hud an kana min al-ghaibi. Ina alhuda-huda ne, ban gan shi ba. Nan da nan sai aka duk aka lalata matsala. Sai Annabi Suleiman sai fushi ya ce lallai in bai zo min da jawabi gamsashi ba, sai na yanka shi ko kuma sai ne mai azaba. Ana cikin haka sai gashi, yo ranka ya daɗe, gashi gashi, yau matso matso. Kenan ya zo, ina ka je? Sai fara da kalmar da ta yanka zuciya Annabi Suleiman. Kai sarki ne, sai ka ji kawai mutum ya ce kai, a ranka ya daɗe, na je na ga wani sarki. Wato kai an manta da kai ma. Ai ranka ya daɗe, mace ce na je na gani tana sarauta. Kaga wallahi tana da wani gado baka ma taɓa ganin shi ba. Sai ji duk gaba ɗaya al'amari ya rikice mishi. To amma bari ku ji, da yake 'yan fada ne su ma, 'yan fadan annabawa ne, aƙida ta dame su. Duk da ya gama yaban sarauniyar nan sai ce sai dai kuma mushrika ce, bautar rana take, dan duk mukamin ta kai ya burge ka kenan. Sai Annabi Suleiman ya ce waye zai je ɗauko gadon nan nata kafin su zo nan, kafin ita ta iso? Wanda ya ce ranka ya daɗe, kafin a tashi zaman fada. Ka duba daga ƙasar Saba zuwa ainihin abin nan, ƙasar kamar ka ce ƙasar Sham, kwatankwacin misali yanzu ce daga Legas zuwa Maiduguri. A ce kafin zaman fada daga safiya zuwa azahar za a je a kawo abin nan. Anya abin nan akwai ɗaure kai, musamman a irin wancan lokacin. Shi sai Annabi Suleiman sai ga ai ma lokacin yayi tsawo. Sai aka samu ifrit, kala ifritun min aljinni. In ka ji a cikin ilimin aljanu, in aka ce ifrit, kama a cikin mutane ka ce takadari, kangararre, mara jin magana. Dama suka ce matakan shine aljani jinsi ne, sunan jinsi ne kamar yadda ake cewa mutum. To shikenan ifrit kamar yaro ne irin dan secondary school ɗin nan, shi bai ci jarabawa ba, shi ya gama, bai da sana'a, sai kiriniya kawai. To irin shi. Kala ifritun min aljinni ana atika bihi qabla an taquma min maqamika, qabla an yartadda, qabla an taquma min maqamika. Kafin ka miƙe zaman fada zan zo da shi. Wa inni alaihi laqawiyyun Kuma ni mai ƙarfi ne, ba zai gagare ni ba, kuma amintacce ne, ba zan ɓalla komai jikin shi. Can sai aka samu wani wanda Allah ya bashi ilimi daga cikin aljanun, Allah ya mai baiwa ta ilimi min alkitab. Wasu ka ce Allah ya sanar da shi ismullahi al'azam, ba wani abu ne ismullahi al'azam ba.